من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن سلك سبيلهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo kyakkyawa su tabbata da Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana zagayowar wannan sati a daidai wannan lokaci a cikin wannan jalsa mai albarka wanda muka bayyana akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam a cikin ta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana muwafaqa.
Amin.
A muna cikin babu na huɗu a cikin wannan littafin na Ashifa'u mai albarka, wanda ke bayanin mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda karatu ya gabata, malam ya fara da Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani shine babba cikin mu'jizojin da Allah ya ba annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani shine a'azamul mu'jizat. Saboda haka mallam ya samu kwashe fasali har 10 yana bayani akan mu'jizojin Alƙur'ani. Dama wannan babu na huɗu fasali 30 mallam ya sa masa. An gane ko? To fasali 10 dukkaninsu bayani ne akan mu'jizojin Alƙur'ani kamar yadda an ka jiya. To mun yi fasali na 11, mun yi na 12, mun yi na 13, mun yi na 14 ko? Mun yi na 15. Yanzu za mu tashi fasali na 16. Waɗancan fasulluka akwai masu bayani akan inshiqaqul qamari, akwai masu bayani akan nab'ul ma'i, akwai masu bayani akan takasirul da'ami wa barakatihi, takasirul da'ami wa masihi, takasirul qalili wa masihi, kamar yadda aka jiya. To wannan fasali na 16 zai yi bayani akan magana itatuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, dama abin da ake ce mu'jiza al'amari ne wanda ya keci al'ada, wanda ba a saba gani ba kuma ba a saba ji ba. To sai Allah ya bayyana da shi hannun wani manzo a cikin manzanninsa. Eh, domin ba a taɓa jin icce ya yi magana ba, ba a saba ba, ba a jiya ba, a gani ba. To sai ga icce ko kuma itatuwa. Don shi malla ya ce fasalin fi kalamin shajari. Wannan fasali ne mai bayani akan maganar itatuwa. Eh, ba icce ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Itatuwa da yawa sun yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma annabin ya yi magana da su. Saboda haka wannan fasalin 16 zai yi bayani akan maganar itatuwa wa shahadati halahu bin nubuwa ko da shaidun su waɗannan itatuwan ga annabi bin nubuwati da annabci, su shaidi cewa lalle annabin Allah ne, manzon Allah ne. Wa ijabati ha da'awatihi, da kuma karɓawa su itatuwan kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kira su su zo. Hada amrun hariqun lil ada. To shi na malla ya ce haddasana Ahmad ibn Muhammad. Ya samu ku kala ko? Kala ya ce shi alƙadi Iyadu rahimahullah, sahibu shifa'i, shi wanda ya wannan littafi. Ya ce haddasana Ahmad ibn Muhammad. Malamin mu wanda ake ce ma Ahmad ibn Muhammad ya ba mu labari. Ibn Galabun Ash-Shaykh Salih, malami na Allah managarci. Fi ma ajaza ne ga abin da ya mini ijazarsa. Ba na watan ba azawa yayi ya faɗa mishi ba. Ijaza yayi mishi. Mun yi bayanin karatun ijaza ko? Kamar yadda malamin mujaddidi Dan Fodiyo ta gama rahullahu bi rahmati, lokacin da ya sauke Buhari yana son ya sa Muslim, saboda irin kaihin hankalin da ya gani Da Ɗan Fodiyo sai ce ba sai ya karanci Muslim ba, ya mai ijaza. Kan gane ko? To shi ma Alƙadi Iyad rahimahullah ya ce wannan malamin namu Ahmadu ibn Muhammadu ibn Galbun ijaza ya yi mini ta wannan hadisi. Ya an so an Abi Amrin a Ɗalamanki, daga malaminsa da ake ce mu Abu Amrin a Ɗalamanki. In gane ko? Shi ko ya an so daga malaminsa an Abi Bakarin al-Muhandis, Abubakar ibn al-Muhandis. Al-Muhandis shi suka ce mu injiniya ko? Alhandasa injiniya ne. To sai me? To an Abil Qasim al-Baghawi, shi Abubakar Muhammadu ibn al-Muhandisi ya amso daga malaminsa Abul Qasim al-Baghawi, mansubun na ila qaryatihi. Shi ma wancan a Dalamanki da mun ce mansubun ne ila qaryatihi. To shi Abul Qasim al-Baghawi abinda a sunan shi Abdullahi ibn Muhammad ibn Abdul Aziz al-Imam al-Hafiz, imami ne hafizi ɓangaren hadisi. Dama abinda ake cewa hafizi ɓangaren hadisi wanda ya hadace hadisi 200,000 alal aqalli, sannan abin da ya sama. Wannan malamin ya kai ga wannan matsayi, an gane ko? Abul Qasim al-Baghawi kuma an ce Allah ya yi masa yawancin rai, domin abin da ya yi duniya shekara 103, shekara 103 cikin duniya, sannan Allah ya amshi rayuwarsa. Ya rasu daren sallah, hijira tana da shekara 300. Ya tarjama tana cikin Mizanin Sahabi, mai son ƙarin bayani akan ciwon malamin. To shi kuwa ce haddasana Ahmad ibn Imran al-Ahnas. Shi kuwa ce haddasana Abu Hayyan at-Taymi. Malamin mu da ake ce mu Abu Hayyan at-Taymi ya ba mu labari. Sai a kula ba Abu Hayyan al-Andalusi ba. Abu Hayyan at-Taymi. Shi Abu Hayyan al-Andalusi kamar da an ka sani almajirin Muhammad al-Busiri na. Wanga da yan Wahabiya sun ga ce jahili na, bai san komai ba. Waƙa ɗaya iya, kuma ko waƙar kurakurai an ga waƙar tashi. Gane ko? Kuma shi mai aiban tashi ya ja waƙar tashi, ya yi kure ga waƙar. Don bai ko fahimci abin da shi mallaka nuhi ba. To shi Abu Hayyan al-Andalusi almajirin wato Muhammad al-Busiri na. Kun gane ku? To ba shi ake magana a nan ba, Abu Hayyan at-Taimi. Wa kana saduqa, ya kasance mai gaskiya, siƙa ne. Kun gane ku? Don akwai wani ba'adi wato masu suka shi na mallaman jarhi da ta'ajili. Shi na shi Alƙadi Iyadu rahimahullah ya ce siƙa ne, lalle mai gaskiya ne. Ya an so an Mujahid, daga Mujahid, tabi'i ne babba shi Mujahid, ana jin ra'ayoyinsa wajen tafsirin Qur'ani. Almajirin Umar Nura Haddabi ne, almajirin Ibn Umar ne shi Mujahidu. Ya an so an Ibn Umar, daga Ibn Umar as-sahabiyul mashhur radiyallahu anhu ma Allah kai da su, da shi Abdullahi da Umar, da shi da mahaifinsa suna yi wa lamiri, ya ce radiyallahu anhu ma. Ƙala ya ce shi Abdullahi da Umar, kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safari, mun kasance tare da manzon Allah a cikin wata tahiya. Fadana minhu a arabi, sai wani balarabin ƙauye ya kusanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala lahu nabiyyu, sai manzon Allah ya ce masa sallallahu alaihi wasallam, Ya a'rabiyyu, aina turidu? Ya kai wannan mutumin ƙauye, ina za kana, ina kake nuhi? Qala ila ahli. Sai wannan balarabin ƙauye ce ina nuhin wato iyalina, ma'ana gidansa zai je. Qala hal laka ila khairi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kana da buƙata in sanar sheka ko in nuna maka zuwa ga abin da yake iyalin nan naka? Sha mara ila khairin, ko zan khairin inda alkhairul ma'adu, ko kana da buƙata in nuna maka wani alkhairi, duk shi na ɗauka. Ko ila khairin min ahlika, ba ya ce ila ahlihi zai taya ba. To sai ma'aike ce to kana so in nuna maka abin da iyalin nan naka? Qala wa ma huwa? Sai shi wannan balarabin ƙauye ya ce menene? Qala tashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Kai imani, ka tabbata, ka shaidi ba wanda ya cancanci bauta sai Allah, wahdahu, kuma shi kadai, la sharika lahu, baya da abokin tarayya, shi kadai yake bai da abokin tarayya. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma kai shaida ka tabbata cewa Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Qala man yashhadu laka ala ma taqul? Sai wannan balarabin ƙauye ya ce ma annabi, wa ke shaidunka akan abin da kake faɗi? Wa ke shaidunka akan wannan? Qala hadhihi samaratu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan itanya ta erahi, itanya erahi, in gane ko? Wato icce ne wanda adda abin nan kaya, icce ne mai horar kaya wanda yake inuwarsa ba ta da yawa. An ce ƙarƙashin wannan itanya ce, amma ba wagga da annabi ya nuna ba, in gane ko? Ƙarƙashin itanya erahi aka yi ma annabi mubaya'a, bai'atar ridwani, innal ladina yubayi'unaka tahta shajarati inna ma yubayi'una Allah. To ƙarƙashin itanya erahi ce. To ita ma wannan itanya da annabi ya ce wannan itanya ita ke shaiduna akan abin da na faɗi, to ita kanta itanya erahi ce. Wahe bi shaɗi alwadi, tana gehen rahi ita wannan itanya. Annabi ya ce ga mai shaiduna akan abin da na faɗi, ya nuna wannan itanyat. Fa aqbalat takhuddu al-arda, sai ta kusanto, ta fuskanto ita wannan itanyat. Takhuddu al-arda, tana kita ƙasa, tana caga ƙasa. Ba za ta duk inda ta bi sai wannan wurin ya caga, ya zana, ya yi babban alama ga ƙasa. Shi amma za ta huddul arda. Eh, wannan kalmar ta zo cikin Qur'ani ko? Wasu ma'i zatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud mithla ashabul ukhdud. Eh, Allah ani mutanen da sun ka caga ƙasa, sun ka yi rami, suna jeho waɗanda sun ka yi imani da Allah. Eh, ashabul ukhdud kenan. To shi amma za ta huddul arda, tana kita ƙasa, an gane ko? Ita wannan ita duk inda ta bi sai wannan wurin yayi alama. Hatta waqafat bayna yadayhi sallallahu alaihi wasallam, hatta tsayu gaban manzon Allah. Fastashhadaha salasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya neme ta watan shaidu akan ba wanda ya cancanci bauta sai Allah, kuma shi manzon Allah ne. Salasa hasu uku. An gane ku? Fa shahidat, ta shaidi annabi shi ma salasa hasu uku. Kowace marra annabi ya neme ta shaidu sai ta yi wannan shaidun. To hasu uku ta shaidi cewa lalle ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammad manzon Allah ne. Sun raja'at ila makaniha, sannan ta koma bigiranta. An gane ko? Kowa yana gani. To wannan mu'jiza tana cikin mu'jizojin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda sun ka shahara. Ne ma'ana Allah shi halarci idraki, ji da gani da hankali da magana.
Ga abin da bai ji, bai gani, bai da hankali, mai magana. In gane ko? To sai me? Wa an Buraida, an amsa daga Buraidatu, ana ce mishi Abu Abdullahi ibn al-Hasib, sahabi ne wanda ya musulunta kafin a yaƙin Badar. Shi Buraida, an ce lokacin da Annabi zai yi hijira da Makka zuwa Madina, to bisa ga hanya, Annabi na bisa hanya da shi da Sayyidina Abubakar, kayan su kai Madina, sun ka haɗu da Buraida. Annabi ya ba Buraida musulunci, Buraida ya musulunta. Gane ko? Amma ba tare sun su Madina da manzon Allah ba. Amma dai ko da an kai yaƙin Hudaybiya, shekarar da an hagewaye Madina da rami, to kafin Hudaybiya shi Buraida ya iso Madina. Gane ko? Ya yi yawancin rai, ya rasu Hurasana cikin abin nan yaƙe-yaƙen nan da aka yi a bayan Mu'awiya wa Aliyu radiyallahu anhu ba. Gane ko? To wannan hadisi an amso shi daga Buraida, ya ce sa'ala arabiyyun nabiyya sallallahu alaihi wasallam ayatan. Wani balaraben ƙauye ya tambayi ma'aiki wata alama wadda ka nuni akan zaman sa manzon Allah. Fa qala lahu qul tilka shajara rasulullahi ya da'uki. Ka ga ma waccan itanya, ka ce mata manzon Allah yana kiranki. Qala, sai shi Buraida ya ce, wasu shi ne shi ke ba da labari. Fa malata shajaratu an yaminaha, sai wannan itanya ta karkata damanta, wa shimalaha, da hagunta, wa baina yadaiha wa halfiha, da gabanta da bayanta. Ma'ana ta karkata a dama, ta cire sayunta na hagu, ta karkato hagu, ta cire sayunta na dama, ta yi gaba, ta cire sayunta na baya, ta yi baya, ta cire sayunta na gaba. Fata kadda aduruqaha, ta kakkace sayunta. An gane ku? Ta rabu da ƙasa gaba ɗaya. Sun mace a tahuddul arda. Buraida ya ce, don shi gaba gare abu ya faru. Sannan ta zo ita wannan itanyar ta huddul arda, tana kita ƙasa. Ta juru uruqaha, tana jin sanyonta. To sai ne. Eh? Eh, tana jin sanyonta ko? Mugubarratin. Wato tana wadda tattar da ƙura. Ƙura ta tashi, ita kanta ta yi ƙura ita yadda. Ta kafa bai da yadda Rasulullahi. Har ta tsaya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala assalamu alayka ya Rasulullah. Ta ce amincin Allah ya tabbata gare ka ya manzon Allah. Da wata riwaya an ce manzon Allah ya mai san mata sallama, amma ala sabilil mukafa'a, ba bisa ga huska ta wajenci ba. Don wasu da aka yi sallama, wajibi ne a mai da sallama. Yin sallama sunna ne, amma mai da sallama wajibi ne. In mutum ya ce assalamu alaikum, wajibi ne a ce masa wa alaikum assalam, a masa sallama. To shi na wasu malamai suka ce manzon Allah ya mai san mata sallama, amma fa ala sabilil mukafa'a, ba wai bisa ga ala sabilil wujubi ba, saboda ita ba mukallafa bace, ba mukallafa bace. Eh, ko sun ce kun bai masa mata sallama ba, zama mai mata sallama bai zama wajibi ba. To lokacin da ta yi sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala al-a'rabi, sai balarabe kawai ya ce murha faltarji ila mabataha, to ka umarce ta ta koma inda ta hito, ta koma wato inda ta hito, macilarta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ta, faraja fadalla uruqaha, sai ku wannan itanyar ta koma ta shiryar da sanyonta.
Kowane sayi ya haɗe da ɗan uwansa yadda yake ka hanta cirato. An gane ko? To haka sayin sun ka daidaici, babu inda sayin sun ka barkace wani shiga inda ba inda yake ba. Wannan mu'jiza ita ce Muhammadu al-Busiri rahimahullah ke ishara zuwa gare ta a cikin Alburda ko yana cewa ja'at da awtihil ashjar sajadatan tamshi ilaihi ala saqin bila qadam. Itatuwa sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna masu sajada, suna tahiya zuwa ga annabi ala saqin akan qabru bila qadamin, babu kafa. Gane ko? Ka annama katabat, ka annama sadara kataban ko lama kataba furu'uha min badi'il hadd bil laqab. Kamar dai ta yi abin nan, ta yi rubutu saboda abin da sanyunta sun ka zana tsakiyar hanya na rubutu mai ruwan sha'awa. Wato in ka diba sai ka aza wani katibi ne marubuci ya yi rubutu mai kyau tsakiyar hanya saboda abin da sanyunta sun ka zana ta hita da dawowarta. So mun ji wannan mu'jiza ko? Fa qala al-a'rabi, sai wannan balarabin kauye ya ci da ya ga wanga abu hankalinsa ya tashi bayan ya imani da annabi. An gane ko? Idan li asjudu laka, kai mini izini ya rasulullahi in yi ma sajada. An ka ce fa abba sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kiya, don ba a kowa sajada in ba Allah ba. An gane ko? Wa qala law amartu ahadan an yasjuda la ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha. Da ina umurnin wani yayi sajada ga wani, da na umarci mace ta yi sajada ga mijinta, saboda wajabcin ɗa'an miji akan mace da kuma haƙoƙin da aka miji akan mace. An gane ko? Annabi ce da ana umarnin wani yawa wani sajada, to da na umarci mace ta waya mijinta sujuda. Saboda wato miji matsayinsa ga mace ba ƙaramin matsayi ba ne. Shi an wuta, shi aljanna ga mace, shi an wutar ta, shi aljannata. In ta yi masa biyayya ta shiga aljanna, in ta saba masa ta shiga wuta. Saboda haka wannan hadisin yana cikin hadisan da ka nuni wato akan muhimmancin da'a miji akan mace. To mu ci gaba. To ƙara sai shi wannan balarabin ƙauye ya ci, an gane ko? Lokacin da annabi ya hane sa ya mishi sujuda, ya ce fa azilli uqabbilu yadayka wa rijlayka, to ina son kai mini izini in sumbunci hannayenka da ƙafafunka, in sumbunci hannayenka da ƙafafuwanka. Fa adina lahu, sai manzo Allah ya masa izini ala adatul arab, akan al'adar larabawa. An gane ko? Ya sumbunci ƙafafun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya sumbunci hannayen annabi. Wannan yana nuni akan wato halaccin sumbunta hannu da ƙafa cikin gabbai na mutum. To sai ne an ce ba makaruhi ba ne haka nan. In dai ya zan don abin nan, don ilimin mutum, ko don salaharsa, ko don ɗaukakarsa, ko don ƙyamar duniya wanda an gare shi, don dai wata fadala, wata baiwa da Allah keɓe shi da ita, to babu illa a sumbanci hannayensa ko a sumbanci ƙafafunsa. An gane ko? Eh, walaysa bi makaruhi, ba makaruhi ba ne. Kuma an san cewa hadisai da dama sun zo na cewa sahabbai na sumbunta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in don duniya, don wani al'amari na duniya, ko don wata ɗaukaka ta duniya, to shi kan makaruhi ne, an ƙi haka ne. Gane ko? Wa fi sahihi, ya zo cikin ingantaccen Buhari, fi hadisi Jabirin Abdullahi ko ga hadisin Jabirin da Abdullahi Addawi, wanda yake wannan hadisin dogo ne, Hadisi na da tsawo. Hadisin Jabirun Abdullah. Yace zahaba Rasulullahi, manzo Allah ya tafi sallallahu alaihi wasallam, ya qadi hajatahu, ya biya bukatarsa. Shi na tare da Jabir. Lam yara shay'an yastatiru bihi, annabi bai ga wani abu da yake kariya da shi ba, saboda wurin dokar daci ne, babu gini, an gane ko, babu abin nan, babu duwatsu inda mutum zai laɓe. Wa idza bi shajaratayn fi sha'il wadi, sai ga wasu itatuwa biyu gehen rahi, wannan icen na dama, wannan icen yana hagu. Musaimi
وإذا شجرتين.
Fandalaka Rasulullahi ko sallallahu alaihi wasallam ila ihdahuma, sai manzon Allah ya je ga ɗayan su, ya je wajen itanya guda. An ce hatta qurba min ha, sai da ya kusanta ga wannan itanya. Fa hada bi guznin min aghsaniha, sai riki wani rehi cikin rakun wannan itanyar. Fa qala, sai annabi ya ce ma wannan itanyar, in qadi alayya bi iznillah, ki jawo zuwa gare ni, ki zo wato ga abin da nika ruhi da ke da umarnin Allah. To sai aka ga wannan rehin icen da annabi ya riƙa, sai aka ga ya ja ya abin kamar an jawo danko ya biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In gane ko? To sai mi shi na ce fanqadan ma'ahu ko ya sai ta jawo tare da annabi, kamar dai an jawo raƙumi, rehin icen ya taho, amma gindin icen na nan wurin shi, amma rehin icen gashi ya zo kamar an jawo danko zuwa inda annabi ke ne. In gane ko? Kamar dai raƙumi wanda an ka jawo. Wa zakara annahu fa'ala bil uhra misla zalika. Shi Jabiru Abdullah ya ce annabi ya aikata ma ita kuma waccan itanya kamar yadda ya aikata ma wagga. Ita ma ya je jawo rehin ice, ya ce in qadi alayya bi iznillah, ita ma sai ta zo. To sai annabi ya haɗa su, sai sun ka yi abin da sun ka yi roƙa. An gane ku? Sai sun ka lulluɓe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai zan da abin wani shi to gaba ko baya, an gane ku, ko dama ko hagu, to ba zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun kawo annabi kariya. Hatta idza kana bil masif ko, sai da manzon Allah ya abin nan ya kasance tsakiya bil masif bainahuma, tsakiyar su. Falta amata ko, eh, qala ilta'ama alayya bi iznillah, annabi ya ce ku haɗe a kaina da umarnin Allah. Falta amata, sai ku sun ka haɗe, sun ka abin nan, sun ku rihe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ba a canka annabi. Wa fi riwayatin fa qala ya Jabir, qul li hadhihi shajarati yaqulu laki Rasulullah alhaqi ilhaqi bi sahibatiki, ka je ka gaya ma itanya can. Ga wata riwaya an ce shi ma'aiki Jabir ya aika, ya ce je ka gaya ma itanya can ta haɗe da ƴan uwarta da umarnin Allah. Eh, an gane ku? Hatta ajalisa halfakuma, har in zamna baya gare ku. Wa zahafat hatta lahiqat bi sahibatiha wa jalasa halfahuma, sai ku wannan itanya ta zo har ta haɗe da ƴan uwarta sun ka game. Amma ana nufin rahonsu, ba wai abin da ba gindinsu ba, rahon na sun ka haɗe, sun ka lulluɓe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har annabi ya ƙara bukatarsa. Fa harashtu ahadin ne hito ina gudu, wanda lastu uhaddisu nafsi. Eh, shi Jabir ya ce lokacin da suka haɗe, to sai na ɗan sheko da gudu haka don in ba abin nan, in ba aiki wuri. An gane ko? To sai ni shiga ina ba rayuwa ta labari, ina abin nan, ina tunani. Faltafattu fa idza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabil. Yace ko da na waiwaya haka, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanto, ya fito da cikin wato waɗannan itatuwa.
Wa shajarata na qadif tarakata, su ko itatuwan sun rarraba. Ko da na waiwaya na juya, har annabi ya ƙare bukatarsa, itatuwan sun rarraba, kowane ice ya koma wurin shi, sallallahu alaihi wasallam. Ko kafa Rasulullahi, Jabir na ba da labari yadda an kai itatuwan sun hakuma wurin su. Ya ce manzon Allah ya tsayu wa kafatan tsayi, fa qala bi ra'sihi hakaza yamina wa shimala, sai ishara da kansa yayi haka, yayi dama, ya nuna haka hagu, ma'ana wadda an dama ta koma gehenta, wadda a hagu ta koma za ta gehe. Allah ne ko? To sai to haka waɗannan itatuwan suna koma wannan, kuma kowace da ta koma ita ma fa dalla uruqa, an gane ko, ta shiryar da sayunta kamar yadda suke. Babu inda wani saye wato ya barkace, inda sayunta sun ka barkace, wasu ka shiga cikin wasu, kamar da yadda take kafin ta cira to za ka ta koma kowacensu. To warawa Usama tun da Zaid, da ganin ne ya kamata mu sa aya saboda yanayin lokaci. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hal hunaka su'al?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ta malam, Allah ya saka alkhairi. Abin da aka yi samu Allah ta wani ya wanda aka yi Allah shi ya yi. Sai tambaya. Wata tambaya ce, assalamu alaikum malam. Idan mutum ya saki matarsa tana cikin jinin haila, shi ko sakin ya ko akwai wannan saki? In ji shi ne wannan tambaya. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Dama abin da asirci da sunna, idan mutum da take matarsa, to kada ya sake ta tana al'ada, haramun. Sai ta ƙare al'ada, ta samu tsarki, kuma ya zama ya taɓa ta cikin wannan tsarkin ba, to sannan ya sake ta, kuma saki ɗaya. Mun gane ko? Shi a saki na sunna sun ma la ya tafi haɗa laƙar a ta tan ƙadayar yadda, kada ya sake saki sai idda ta ƙare. Kaɗan yana son ya saki uku, to kada ya sake saki sai idda ta ƙare, sannan ya koma saki guda. An gane ko? To shi ma la ya tafi haɗa laƙar hatta tan ƙadayar idda, sannan ya sake saki guda. Saboda haka saki uku cikin kalma guda haramun ne, kuma jahilci ne. To haka sakin mace tana al'ada, tana cikin jini, shi ma haramun ne kuma jahilci ne. Amma idan an kai sakin, to sakin fa ya tabbata, amma dai ya aikata haram, ya samu zunubi, ya saba ma Allah, amma sakin nan yayi. Wallahu a'lam.
Sai wannan ya ce, assalamu alaikum akramakallahu. Shi na tambaya ita ce, shin sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam idan mutum zai tafiya sai ya roƙi al'umma cewa su yafe masa ya yi tafiya, ko ya a'a ya samu shiga hanya kawai shi biyo wajen da zaya?
Na'am.
Assalamu alaikum.
Lalle sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, idan mutum zai tahiya to shi ban kwana da ƴan uwa da maƙwabta wanda ake tare da su.
Na'am.
Saboda an ce addu'o'in nan da suke yi na Allah ya tsare, Allah ya sa a zo lahiya a dawo lahiya, Allah ya kama da abin da an ka tafi nema.
Na'am.
To Allah yana sa albarka ga waɗannan addu'o'in da ake yi.
Na'am.
An gane ko? Kuma ba a san ko ga bakin wa Allah zai amsa addu'a ba.
Tabbas.
Saboda haka sunna ce mustahabbiya mutum su yi ban kwana da ɗan uwa da maƙwabta da zai tafiya. Eh, wallahu a'lam. To na ka tafi bi hadal qadar. Na'am. Eh, inna lillahi. Eh, na'am. A duk dukiya wanda ya zanta haram ce wanda an ka samu ba inda Allah ya halatta ba, to wannan dukiya ba ta da zakka. Saboda haka tun da har dwaga a sana'a ko kayan shaye-shaye, kuma wannan ɓangaren ya samu wannan dukiya, to lallai dukiya na ba ta zakka.
Na'am.
Haka mai sana'ar giya da mai sai da naman alade da ɗan caca wanda ya samu dukiya gehen caca, an gane ko? Da wanda ya sata dukiya da wanda ya kwato da shi da naman, duk dukiyoyin da suka samu ko yawansu.
Sai da kayan shaye-shaye.
Eh, ai shi ne mai sai da kayan shaye-shaye. Ko yawan dukiyoyin, to ba su da zakka, Allah baya buƙata. Ko sun yi aikin banza babu. Dan da ma abin da ake ce mazakka, wato saboda abin da yasa ake ce mazakka zakka, saboda tana tsarkake dukiya. To ita kuma dukiya haram gaba ɗaya abin nan ba mai tsarki ba ce.
Hadarun.
An gane ko? Kuma ko hajji an kai da dukiyar, Allah bai amsa. In sadaka an kai wanda ba ta zakka ba, Allah bai so. Inna Allah ta'ala tayyibun La yaqbalu illa tayyib.
La yaqbalu.
Ya zo ga hadisi, duk wanda ya hajji da dukiya ta haram, an gane ko? To zai ce labbaika Allahumma labbaika, Allah yana wakilta mala'iki ya ce la labbaika wa la sa'adaika, yana babu labbaika ka, babu abin da babu hajji.
Shikari.
Allah ya kare mu sai haram bala'i.
Ko da dama an kai ku.
Eh?
Ko da dama an kai.
A to wanda ya biya ma, in ya zan ba ka da wata alaka da shi misali. Kila ba ku da hulɗa ta abuta, haka kawai ya zo ya same ka misali, ya ce ya biya ma, ba bi ɗa ka yi ba, ko baka nuna kana so ba, ba ku da wata hulɗa da shi, wannan babu komi. Amma in ka san aikin da yake, ka san sana'ar da yake sama, to in ka amsa, to da kai da shi duk uwa ku guda. Lallai.
Inna lillahi.
Babu wani bambanci. Ai kamar abin nan hulwanul kahini ne ko? Kayan zaƙin boka da maharul bagi, sadakin karuwa, abin da ake bata ana zina da ita. In ka san hanyar da take sama, to in ta baka waɗannan kuɗin ka ci, ka ci haram. Haka shi ma boka, in ka san cewa lallai boka ne, bokanci yake, yana samun waɗannan kuɗin, to in ya ba ka ci, ka ci haram. Amma in baka san aikin da yake yi ba, kana zaman ka, an gane ko? Allah ya turo shi ya kawo ma, to a shi abinka, ko kuluhu hani'an mari'a. Amma in ka sani ba bai halatta, don kamar ka ƙarfafa shi da abin da yake sama gare shi.
Wannan daga baya ka sani wancan da ka ci.
Ba su kan ba na illa ma kada sarrafa duk abin da ya gabata shi Allah ya riga ya, an gane ko? Allah ya yayi. Eh. To daga tafi hadal qadar, abin da kuma bisa ga sawaba, Allah ta ba mu ladarsa, kuskure Allah ya gafarta mana.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin as-sabiq lil khalqi nuruhu wa rahmatun lil alamin zuhuruhu adada man madha ومن بقي ومن سعد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى
ولا انقضاء،
صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك.